لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin 1 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya dawo da mu a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka mai daraja, watan Ramadan. Watan da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da shi kyauta ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin su samu wani lokaci da yanayi wanda za su sake samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shi. Domin su samu wani lokaci da yanayi wanda za su samu gafarar zunubai waɗanda suka aikata a tsawon kwanakin shekara a cikin wannan wata. Domin su samu dama da yanayi a cikin wannan watan yanda za su kyautata alaƙa ta tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kyautata alaƙa ta tsakanin bayi da bayi. Da haka wannan kyauta ta Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a kanta, muna roƙon Allah mai girma da buwaya ya sanya mu cikin waɗanda za su ribaci wannan kyauta ta Allah, su karɓe ta karɓa ta girmamawa da kuma yin aiki da ita irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a aiwatar a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan wata mai daraja. Lallai kafin fara darasinmu na tafsirin Alƙur'ani na wannan shekarar, muna da muƙaddima guda uku, ko kuma mu ce muƙaddima guda huɗu. Muƙaddima ta farko shine dubawa da waiwaye da kallo dangane da hali da kuma yanayi da al'umma take ciki a wannan zamani ko a wannan lokaci da muke rayuwa a yanzu. Lalle ne a wannan ƙasa ko a ma ƙasashen duniya da yawa, al'umma suna cikin wani hali ko suna cikin wani yanayi wanda duk inda ka shiga a cikin al'umma za ka samu ana kuka ne na hali da kuma yanayin da ake ciki. Idan muka kalli al'amarin da kyau, za mu samu abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari na azaba ga mutane a cikin ayar Suratul Baƙara, abubuwa guda biyar da Allah ya ambata na cewa Allah zai azabtar da mutane ko zai jarrabi mutane da su, to za mu samu kanmu a kan cewa waɗannan abubuwan gaba ɗaya suna aukuwa a cikinmu a wannan zamanin, a wannan yanayin. Abubuwan da Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara shine wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma.
wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya ce lallai tabbas za mu jarrabe ku da tsoro, firgici da rashin zaman lafiya, sannan kuma walju, za mu jarrabe ku da yunwa, za mu jarrabe ku da yunwa, sannan kuma wa naqsin min al-amwal, za mu jarrabe ku da tawayar arziki, talauci, rashi, wasamarat, sannan kuma za mu jarrabe ku da tawaya a cikin abin da ya shafi kayan noma. Wayannan duka nau'o'i ne na jarrabawa da Allah zai jarrabi mutane da su, ko dai tsoro, ko yunwa, ko rasa rayuka, shine minal anfus, rasa rai, sannan kuma rashin dukiya, talauci, sannan kuma rashin kayan noma shine fari. Wayannan abubuwan guda biyar Allah ya ce tabbas za mu jarrabe ku, za mu fitine ku da wayannan abubuwa. Akan samu lokaci bayan lokaci, wani lokaci Allah ya jarrabi mutane da tsoro, wani lokaci Allah ya jarrabe su da fari, wani lokaci a jarrabe su da kisa, wani lokaci a jarrabe su da yunwa. Amma wani lokaci a haɗa ma al'umma waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ka samu kowanne daga cikin waɗannan abubuwan yana faruwa a cikin al'umma, to ɗaiɗai ka samu faruwar irin wannan abubuwan a cikin mutane. To amma yau wanda yake kallon halin da muke ciki da yanayi ya sani cewa al'umma a cikin tsoro suke da firgici. Babu kwanciyar hankali a cikin gidajen mutane, babu kwanciyar hankali a hanyoyi na tafiya, babu kwanciyar hankali a gonaki, babu kwanciyar hankali a ƙauye, babu kwanciyar hankali a birni. Ko ina akwai tsoro a ciki, akwai firgici. Wanda tsoro da firgici wata runduna ce daga cikin rundunonin Allah da Allah yake yaƙar bayi da ita. To wannan rundunar akwai ta, ba wanda yake da natsuwa da kwanciyar hankali a duk inda yake a rayuwa. A gida ne ko a makaranta ne ko a hanya ne, kowa yana tunanin komai zai iya samun shi. Wannan jarrabawa ce ta tsoro. Sannan abu na biyu, yunwa, wanda za ka samu kowa kukanta yake yi. Ana cikin yunwa, ana cikin yunwa, kowa ya tashi magana zai ce ana zamanin yunwa. Wanda ita ma yunwa ɗin wata runduna ce ta Allah da Allah yake yaƙi da ita, yake yaƙar mutane da ita. Sannan kuma bayan yunwa, Allah ya ce wa naqsin minal amwali, tawayar dukiya, talauci kenan, rashin kuɗi. In ma ba yunwar to babu abin da za a sai, abin da za a ci, babu kuɗi, babu hanyar samun kuɗin, babu yadda mutum zai fita ya samu abin da zai iya riƙe rayuwar shi. Shine naqsin min al-amwal. Sannan wal anfus, tawaya a rayuka. Kullum ka buɗe kafafen yaɗa labarai, ba ka wuce minti 30, minti 15, sai ka ji mutum kaza sun mutu. An yi haɗarin mota, mutum goma sha kaza sun mutu. An yi haɗarin jirgin sama, mutum kaza sun mutu. An kai hari an ta'adda a wuri kaza, mutum kaza sun mutu. Barayi sun je wuri kaza, an kashe mutum kaza. ‘Yan ta'adda a unguwa sun yi shaye-shaye, sun kashe mutum kaza. Haka za ka ji naqsun min al-amwali wal anfus, tawayar rayuka kullun ƙaruwa suke yi. Kuma rayukan nan babu manya, babu ƙanana, ba maza ba mata, kowa mutuwa yake yi, kowa kashewa ake yi, kowa bala'in faɗawa a kan shi yake yi, kuma kullum abin ƙara faɗaɗuwa yake yi a cikin mutane. Shine wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sannan tawayar kayan abinci. Ayi noman, ayi noman, amma ba abincin. To ina kuma ma ba a iya yin noman ba, ba gonakin da za a noma. Duk wanda yake noma yanzu ba zai iya zuwa inda yake noman yayi noma ba.
A ce akwai wadatar dukiyar ma, akwai wadatar abincin da sauƙi. To a daidai lokacin da babu wadatar ta dukiya, babu wadatar abincin, sannan kuma noman baya iya yiwuwa a cikin al'umma. Da haka wannan shi ma wata tawaga ce daga cikin rundunar Allah da Allah Maɗaukakin sarki yake yaƙin al'umma da ita. Kuma duka waɗannan yanayin da muka ji na yunwa da talauci da fari da sauransu, yanayi ne wanda yana faruwa a cikin mutane kuma akwai shi. Akwai sabubban da suke haifar da waɗannan abubuwan da Allah ya lissafa. Cewa duk al'ummar da suka yi kaza, Allah zai jarrabe su da kaza. Kuma wannan sunna ce ta Allah, ba ta canzawa. In ka ga ba a jarrabe su da wannan abun ba, to ba su yi abin da Allah ya ce in an yi za a samu wannan jarrabawar ba. In ka ga kuma Allah ya ɗauke musu wannan abin, to sun bar wannan abin da saboda shi ne Allah ya haifar musu da wannan jarrabawar. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza ma mutane. Haka kawai suna cikin ni'ima da jin daɗi da abinci da wadata da komai, kawai Allah ya canza musu ya mai da su talakawa marasa abinci da yunwa da tsoro. Allah baya yin haka. Sai idan mutanen ne suka canza. Idan suka canza, sai Allah ya canza musu. To haka idan suna cikin yunwan da talauci da tsoro, shi ma Allah ba zai canza musu ba sai idan sun canza. Sai sun bar sababin da saboda shi ne Allah ya jarrabe su da wannan bala'in. Da haka wannan duka jarrabawa ce ta Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma sabubbanta suna da yawa. Amma dalilan da suke sa mutane su aikata abubuwan, Allah yana iya jefa musu abubuwan da za su aikata da kansu, sai su jawo ma kansu wannan uƙubar ta Allah. Idan muka ɗauki misali yunwa da talauci da al'umma suke ciki. Yunwa da talauci da al'umma suke ciki a wannan ƙasar a Najeriya, to mutane su ne suka ɗauko ma kansu yunwa da talauci ta sabubba daban-daban, sabubba da yawa. Daga cikin sabubban shine rashin tashi a nemi sana'a da abin yi. Yana daga cikin manyan abubuwan da suka haifar da talauci da rashi a cikin al'umma, musamman ga matasa. Matasa sun zauna, sun zama zaune gari banza, ba sa iya tashi su neman makansu sana'a da za su riƙe kansu da ita. Kowa ya dogara da wani, yana jiran wane ya bani, wane in bai bani ba in zage shi. Aikin da muka sa a gaba kenan. In ka ga mutum a social media yana yaban wane yana bashi, in ka ji yana zagi yana tsinuwa baya bashi, shi sana'ar shi kenan, wani ya samu ya bashi, shi ba zai iya tashi ya nema da kanshi ba. Wanda kuma a da ba haka al'umman mu take ba. Al'umman mu al'umma ce ta nema. Za ka samu duk inda ka samu gida akwai matasa 10, to za ka samu kowa akwai abin da ya sa a gaba yake aikatawa don ya samo ma kanshi wani abu. Ko da bai isa shi ya yi ma kanshi komai ba, to yana da abin da yake samowa yana tarawa, ana mai asusa ana tarawa, saboda nan gaba zai amfana da wannan abu. Ba su yadda da zaman banza ba. Duk sana'ar da ya taso ya samu a gidansu, to za ka samu ya rungumi wannan sana'ar yana yi, ya koya, ya iya, yana yi, yana bibiyar wannan sana'ar. Ana zaune ana tafiya a haka, al'umma na cikin nishaɗi da jin daɗi. Duk al'umma za ka samu in ka je kowane gida, in ma gidan ba su da gona, za ka samu bayan gidan an gyara, an yi noma, ana ɗan shuke-shuke, ana samun abin da za a ci na yau da kullum a wannan ɗan lambun da aka yi a cikin gida. Kowa na ƙoƙarin ya riƙe kanshi, kowa na ƙoƙarin ya samar ma kanshi abin da zai dogara da shi, Allah ya rufa mai asiri ya zama yana iya riƙe kanshi, yana iya riƙe iyalan shi.
Za a yi gona da safe, a tashi a tafi gona duka mutanen gida da yara da manya, a je a yi aiki. A gama a zo a yi girbi, a kwaso abinci a zuba a rumbu. Ana da abincin shekara da za a ci. Ba wanda yake zaune yana jiran sai wane ya zo ya raba abinci sannan zai samu. Ana cikin wannan yanayin na tashi da kishin kai da nema, sai aka ɗauko yanayi wanda zai zo ya lalata wannan al'amarin gaba ɗaya na rashin fahimta. Shine aka ɗauko kwali na shahada. Abin da ya kashe matasanmu gaba ɗaya shine wannan kwalin na shahada. Ya samu kwalin digiri, ya samu difloma, to nan fa yanzu ya fi ƙarfin ya yi sana'a a cikin unguwa, ya fi ƙarfin a gan shi yana walda, shi ai digiri ne da shi. Ya fi ƙarfin ya buɗe shagon yana sai da shayi da biredi, yana da digiri. Ya fi ƙarfin a gan shi yana diga ko yana lebura, ai shi digiri ne da shi. Sai aka rarraba musu digiri gaba ɗaya, aka kuma haɗa su da talauci da rashin aikin yi. Ga kwalin amma bai da abin da zai ci, sai ya je ya roƙi mai shayin a wurin shayi, an haɗa mai shayi bashi, sannan zai iya karyawa. Ga kwalin amma sai leburori sun dawo aiki da yamma, sannan zai je ya zauna a wurin sun an sai abinci an sai ƙosai a ci da shi. Ba zai iya komai a rayuwa ba, ba zai iya talla ba, ba zai iya ƙwadago ba, ba zai iya sana'a ba. Me yasa? Wai shi yana da digiri. Sai dai kawai in yamma ta ya ɗauko jarida ya zo ya zauna a bakin shagon mai shago, ya buɗe yana karantawa yana ba su labari. Ai jiya a Ingila an yi kaza, an yi kaza a Amerika. Mana amfanin digirin shi shine karanta ma masu aikin yi kanin labarai su ji. Ko kuma ya je ɗauko fayil ya rungume yana yawo, shine wancan ofis ɗin shine can. Kullum yana yawo ofisoshi, yana nan yana dogon buri, kuma ga cin bashin tsiya. Ya je can shagon a bashi bashi, ai ofar shi ta kusa fitowa. Har yanzu bai gane cewa masu kwalin da ake yayewa a ƙasar, ƙasar gaba ɗaya ba za ta iya ba 1 bisa 10 na waɗanda ake yayewa aiki ba. Gaba ɗaya a kwashe ma'aikatan, a kwashe, a raba masu digirin kashi 10, to duka ƙasar da kamfanoninta da masu zaman kansu ba su iya kwashe 1 bisa 10 ba. 9 bisa 10 gaba ɗaya sai dai su je su nemi sana'a, ko kuma su zauna suna yawon zaman banza a cikin unguwa. An wuce wancan zamanin da ake neman mai takarda ya zo, aiki na jiran shi. Yanzu masu takardar ne suna nan ba iyaka suna jiran aikin, kuma ba aikin. Kuma takardar ta hana su su yi aikin da za su iya riƙe kansu da shi. Kuma a haka sai mu kalli kanmu sai mu ce ana talauci ana yunwa. To ya ba za a yi talauci ba? Ya ba za a yi yunwa ba? Za ka shiga layi ka ga majalisa sama da 10, dukkansu matasa ne a zazzaune, kawai zaman banza suke, ba wanda ya san inda ya dosa a rayuwa. Ya ba za a yi talauci ba? Talauci ai yanzu aka fara, in dai a haka za a rayu. Yanzu ne aka fara talauci. Su wa'annan da suke da takaddun fa suke zaune dubunnai a cikin unguwanni, dole suna buƙatar su ci da safe, su ci da rana, su ci da daddare. Wannan ana magana wanda sun je sun yi digirin ne, sun zo sun aje suna da shi. Daga nan yaudara za ta fara fitowa, daga nan ha'inci zai fara fitowa, daga nan sata za ta fara bayyana. Duk wani abu da zai yi da wannan karatun da ya rasa aiki da shi, to yanzu zai zo ya aiwatar da shi wurin yadda zai yi ya cuci mutane da shi. Shi yasa sai muga kullun cutar yawa take yi. Idan aikin ya samu yau, ya samu ofa da zai yi aiki da ita, Babban abin da za a nema a wurin shi a ce ba da miliyan 1 ko ka ba da miliyan 1.5, ga takarda za a baka aiki. Albashin da bai wuce 70,000 ba ko 100,000 a wata, ya riga ya siya, ya biya kuɗi. Kuma ku kuna jiran in ya je ofis ya muku aiki, ya yi muku inganta rayuwarku, ya samar muku da abin da kuke so. Bayan aikin kuɗi ya je ya dage ya siya, wani fili ya siyar, wani abin hawan shi ya siyar, ya je ya sai takardar aka bashi. Yaushe kake tunanin zai waiwaye ku, ku da kuka je zai yi muku wannan aikin? Yaushe ya gama biyan bashin shi? Yaushe ya ci riba? Yaushe ya yi wasu muhimman abubuwa da yake tunanin zai yi in ya samu aikin, sannan ya waiwayo ya yi abin da ya kamata a aikin? Duka wannan ba zai bayyana ba, ba za a ga komai ba. Jari ne ya zuba, ya je ya kwashi wannan ribar jarin da ya zuba. Hakan kana jiran wani ofis ya maka aiki, ba za ka samu ba. Idan kana jiran wani kwali ko digiri ya riƙe maka rayuwa, ba za ka samu ba. Idan ba za ka tashi kai aiki ba, to talauci na yana ƙaruwa. Da haka wannan talaucin talauci ne na somin taɓi. In dai digiri zai hana mu mu yi aiki, mu yi sana'a, mu yi ƙwadago, mu nemi abin da za mu iya riƙe kanmu da shi, to wannan talaucin yanzu aka fara shi, ba a ma fara haƙiƙanin talaucin ba tukunna. Da haka wannan kwalin bai da shi da rashin shi a wurinka ya zama duk ɗaya ne. Ka tashi kawai ka je ka nemi hanyar da za ka nemi abinci. Ka tashi ba dare ba rana ka yi duk abin da za ka iya yi. Ba wata takarda da kake da ita ta digiri wadda za ta sa ka ga kafi ƙarfin wata sana'a daga cikin sana'o'i. Wannan gazawa ce, gajiyawa ce. Wannan gajiyawa ce. Da haka wannan takarda kada ta zama ma wani matashi daga cikin matasa, ta zama mai wani a'iq da zai toshe mai hanyar da zai tashi ya yi sana'a. Kowa ya tashi ya je ya yi abin da zai iya. Kowa ya san irin aikin da zai iya yi. Da haka kowa ya tashi, ya tashi ya jajirce a yi yaƙi da talauci. Wannan shine haƙiƙanin yaƙi da talauci, a nemi sana'a, a nemi aikin yi. Ya zama kullum kana da abin da zai rinƙa shigo maka, ba kullum kana zaune sai dai a ci da kai a shayar da kai ba. Wannan shine mafi munin sifa da ɗan adam zai sifanti da ita, shine ya zama shi bai da amfani a al'umma, a ci da shi, a shayar da shi, a tufatar da shi. Shi yasa wannan yana daga cikin mafi munin suka da Larabawa tun a jahiliya suke aibanta mutum da shi. Fa innaka anta ta'imul kasi. In an faɗa ma wannan, an gama da kai, ci da kai ake ana shayar da kai. Ma'ana kai baka iya ci da kanka, baka iya shayar da kanka. Da haka ƙasar Allah tana da faɗi, hanyoyin arziki suna nan ba iyaka. Allah maɗaukacin sarki umarni yayi cewa a fita a bayan ƙasa. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ya shimfiɗa muku ƙasa, ga ta nan a shimfiɗe. Haka a fita abu bayan ƙasa, a tafi a bi garuruwa a nemi arzikin Allah. Shine famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, a je a ci arzikin Allah a ko'ina. Ba a jikin kwali kawai aka ce a zauna a jira a ci arzikin Allah ba. Ba a nan arzikin Allah yake ba, a bayan ƙasa yake, a tashi a fita a nema. Wannan shine hanya ta farko da za ta taimaka mana wurin yaƙar wannan mummunan talauci da aka jarrabe a matasanmu da shi, wanda ga hanyar ayyuka nan da yawa, amma kuma kowa ba zai iya yi ba. Ya raina kaza, ya raina kaza, ya raina kaza. To wannan ya kamata mu tashi mu yi makan mu faɗa, mu dawo cikin hayyacinmu, mu daina kukan talauci, mu tashi mu nemi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana na arziki, mu iya riƙe kanmu, mu kuma riƙe waɗanda Allah ya ɗora mana nauyinsu a kanmu. Da haka wannan hali da muke ciki, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana, ya kautar mana da wannan bala'o'i da suke samun mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana daga cikin muhimmin abin da ya kamata kowane mai imani ya yi imani da shi, ya yarda da shi, ta wayannan bala'o'in da muke gani ba daga wurin kowa ba ne, daga Allah ne. Allah ne yake jarraban mu da su saboda abubuwan da muka aikata. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ma asaba min musibatin illa bi idnillah, ba wata musiba da take faruwa sai da izinin Allah. Ba wanda ya isa ya jefa ka a cikin wani hali ko a wani yanayi, ba kuma wanda ya isa ya fitar da kai daga wani hali ko a wani yanayi. Ba wani shugaba, ba wani mai mulki, ba wani kowaye da ya isa ya sa ka a mawuyacin hali ko ya fitar da kai daga mawuyacin hali. Wannan aikin Allah ne. Da haka in kana so ka samu kanka a cikin hali na jin daɗi, ka yi sababin da Allah ya sa. In kuma kana so ka kuɓuta daga bala'i, ka bi sababin da Allah ya sa. Da haka ba wata musiba da take samun mutane face da izinin Allah. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake jarraba? Kamar yadda ya gabata, shine abubuwan da mutane suke aikatawa. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Duk wata musiba da ta same ku, to sababinta shine abin da ku kuka aikata ne, ko kuka janyo ma kanku wannan musiba, sai Allah ya jarrabe ku da ita. Kamar yadda Allah yake cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shiya'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah ya ce ka ce musu ya Rasulullah, Allah shine yake da iko da ƙudura akan ya aiko muku da azaba ta sama, aw min tahti arjulikum, ko kuma ya turo muku azaban ta ƙasa. In ya ga damar ya saukar da azaba ta sama, sai ya saukar da ita. In ya ga damar ya sauko da azabar ta ƙasa, sai ya sauko da ita. In ya ga dama kuma, Allah ya ce aw yalbisakum shiya'an, sai ya raba ku gida-gida, ƙungiya-ƙungiya, ya kasa ku, ku kasa a tsakaninku ku ɗin, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, sashin ku ya rinka ɗanɗana ma sashi azaba. A ware wasu su fita su ce su ‘'yan ta'addan daji ne, su ƙungiyarsu ne, ga su nan daban. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, sashin ku ya rinka ɗanɗana ma sashi azaba. In ya ga dama sai ya muku haka. Wasu su ware su ce su ‘yan ƙungiyar kaza ne, kowa ya halatta a kashe shi, sai ta ɗanɗana ma mutane azaba. Duka wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana yin su ne don azabtarwa ga mutane. Shine aw yalbisakum shiya'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Da kanku ya sa a tsakaninku ku yi ta azabtar da sashi, ku yi ta makanku azaba, ku yi ta cutar da kanku. To wannan duka yana daga cikin uquba da Allah subhanahu wata'ala yake yi ga bayi. Me yasa Allah yake saukar da waɗannan bala'o'i da azabobi ga bayi? Akwai hikima, akwai hikimomi da yawa. Daga cikin hikimomin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake saukar da irin waɗannan bala'o'in, abu na farko akwai at-takhwif wal inzar. Akwai abin da ake ce ma tsoratarwa da kuma gargaɗi. Allah yana tsoratar da bayi, yana yi ma bayi gargaɗi dangane da abin da suke aikatawa. Hakan Allah yana so ya tsoratar da ku akan wani hali da kuke ciki, to zai rinka saukar muku da irin waɗannan nau'o'in azaba domin ya zama muku gargaɗi, ya zama muku tsoratarwa da tsawatarwa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce ba ma saukar da ayoyi irin waɗannan bala'o'in na ayoyin Allah a bayan ƙasa, Ba ma saukar da su don komai sai don tsoratarwa ga mutane. Mima mutane barazana, mu tsoratar da su, mu nuna musu wannan abin da suke aikatawa bai kamata ba, halin da suke ciki bai dace ba, mu dawo da su cikin hayyacinsu. Shine wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba komai yasa muke saukar da ayoyi ba, inji Allah, sai dan tsoratarwa da kuma gargaɗi ga bayi. Sannan hikima ta biyu daga cikin hikimomin da yasa Allah ke jarraban bayi da irin waɗannan nau'o'in azabar shine a tantance wane ne mumini na gaske, wane ne kuma mumini na jabu wanda ba na gaskiya ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce mutane suna zaton cewa kawai daga sun ce mu masu imani ne haka za a bar su, ba za a jarraba su a gane waye mai imanin gaske ba, wane ne mai imanin ƙarya. Allah ya ce abin ba haka sunnar Allah take ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, ai Allah ya jarrabu waɗanda suka yi imani kafin su. Kafin ku ce kun yi imani akwai waɗanda suka ce sun yi imani a baya, kuma su ma ba haka nan Allah ya bar su ba sai da Allah ya musu jarrabawa. Jarrabawa ce ta bayyana wane ne da gaske yake yi, wane ne kuma imanin ƙarya ne. Shine Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah yana jarrabawa ne domin ya bayyanar da wane ne da gaske yake imanin, wane ne kuma ƙarya yake yi ba da gaske ba ne. Domin ba a gane mai imanin gaske, ba a gane musulmin gaske sai idan jarrabawa ta faru. A haka kowa yana nan a matsayin shi na musulmi, amma idan jarrabawa ta zo, a nan ne ake gane wane ne musulmin gaske da ya imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala yana cewa annasu ma damu fi afiyatin fahum masturun. Mutane in dai ana cikin zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali, to kowa yana cikin rufin asiri. Kowa a cikin rufin asiri yake. Yaushe ne za a gane, za a tona asiri? Sai ya ce fa'iza nazala bihimul bala, idan bala'i ya sauka a cikin mutane, saro ila haqa'iqihim, to a nan ne kowa zai koma zuwa ga haƙiƙanin shi. Anan za a gane haƙiƙanin kowa, za a gane wane ne na gaske, wane ne ba na gaske ba. Fasara almu'minu ila imanihi wa sara almunafiqu ila nifaqihi. Yace a nan ne mai imani zai koma zuwa ga imanin shi, munafiki kuma zai koma zuwa ga munafincin shi. Ma'ana a nan ne za a gane mai imani, a nan ne kuma za a gane munafiki na haƙiƙa. Shi yasa jarrabawa in ta zo a nan ake gane kowa. Akwai wanda asali ɓarawo ne, amma ba a gane cewa ɓarawo ne sai an yi talauci da yunwa. Idan an yi talauci da yunwa, to nan zai iya tsara motar kaya akan titi ya kwashi kaya ya ce talauci ake yi. Ya aka aka gane asalin shi ya bayyana, shine yanayin da aka shiga ciki na jarrabawa, sai ya bayyanar da ɓarayi suka fito fili aka gane su. Akwai wanda macuci ne, amma ana zaman lafiya ba a gane macuci ne, sai an shiga yunwa da talauci sai cutar shi ta bayyana, sai a gane yadda yake bi, hanyoyin da zai ta bi yana cutan mutane, yana ha'inci, yana zalunci. Amma da lokacin da ba a samu jarrabawa ba, ba a gane shi ba. Da haka jarrabawar ita ce take fito da haƙiƙanin kowa. Wane ɗan kidnapping ne dama asalin shi, amma ba a yi talauci da yunwa ba ne shi yasa bai bayyana ba. Yanzu talauci da yunwa ya bayyana, sai asalin shi ya fito fili, sai ya zama informa.
Ko ya fito ya zama ɗan kidnapping ɗin na haƙiƙa. In an yi magana ya ce ai yanayin da ake ciki ne, wane mazinaci ne ko wance mazinaciya ce, ba a gane mazinaciya ba ce sai da jarrabawa ta fito. Aka kama ta tana bin maza, ta ce ai yanayi ne, yunwa ce, talauci ne. Kenan sai ka gane Allah yana saukar da waɗannan bala'o'in saboda kowa ya fito fili a gane haƙiƙanin shi. Ɓarawo zai bayyana, mazinaci zai bayyana, ɗan ta'adda zai bayyana, kowa zai bayyana. Wani za ka samu yana sallah kullum, ana sallah da shi a masallaci, amma da rayuwa ta yi rayuwa sai ya ɓace, shi yanzu kawai harkar neman abinci ne a gaban shi. Dama muna sallar ta mecece? Ta munafunci ce kenan. Yanzu haƙiƙanin jarrabawa ta zo ta bayyana shi, an gane haƙiƙanin shi. Shine a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Da haka mutum ya ji tsoron fitina ta zo ta yaya haƙiƙanin shi, ya bi a hankali duk san yanda ya samu kanshi a cikin fitina, ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya bi dokokin Allah a kanta, to zai samu kuɓuta daga wannan fitinar. Amma in ba haka ba, yanzu nan Allah zai maka tonan asiri a cikin mutane, a gane me asalin haƙiƙaninka. Dama ɗan wadatar ne ta ɗan rufa ma asiri, ɗan rashin yunwar da ba a shiga ba shine ya ɗan rufa ma asiri, amma yanzu ana shiga sai ta tona ma asiri. Wani dama asalin shi maroƙi ne, haka yake, amma ba ta bayyana ba sai da ya ji ana kukan yunwa da talauci da rashi, to yanzu an samu dama. Na zo ne wannan yanayin da ake ciki, wannan halin da ake ciki, ba abinci ba kaza, ya je can ya roƙa, ya je can ya roƙa, sai haƙiƙanin shi sai ya bayyana. Saboda me? Saboda an yi jarabawa. Da haka ita ce ake gane na gaske. Da haka Allah yana jarrabawa ne da hikima, ba wai haka nan kawai Allah yake so ya azabtar da bayi ba, kawai sai ya jarrabe su. A'a, in sun yi abin da Allah ya yi alkawarin za a yi jarrabawa a kan shi, sai ya jarraba su. Kuma jarrabawar akwai wa'annan hikimomin da yawa a ciki. Daga cikin hikimomin jarrabawa akwai mai da mutane zuwa ga Allah, a mai da mutane su koma zuwa ga Allah. Idan aka buga duk ko ta ina aka ga ƙofa ta kulle, ba yadda aka iya, to sai kaga an koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan komawa zuwa ga Allah ita Allah yake so. Ibada ce mai girma daga cikin manya-manyan ibadoji. Ka gane cewa ba wanda zai iya sai Allah, ka koma zuwa gare shi. Ka yadda cewa ba wanda zai iya ma in ba Allah ba. To wannan shine haƙiƙanin tauhidi, shine haƙiƙanin tawakkali ga Allah. Allah madaukakin sarki dama yana ce mana wala nudiqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'una. Allah ya ce za mu rinka ɗanɗana musu azaba ta duniya. Azaba ta duniya za mu rinka ɗanɗana musu ita daban-daban. Tsoro ne, yunwa ne, talauci ne, kisa ne, fari ne, haka za a rinka ɗanɗana ma mutane. Allah ya ce wannan azabar da za mu rinka yi musu dunal azabil akbar, kafin babbar azaba ta lahira. Akwai babbar azaba ta lahira. To me yasa ake ɗanɗana musu wannan azabar ta duniya? Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko za su dawo ga Allah subhanahu wata'ala. Naka in kaga talauci yayi talauci, yunwa ta yi yunwa, tsoro yayi tsoro, fitina ta yi fitina, to Allah yana so a dawo ne zuwa gare shi. Daka a gaggauta tuba, a koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sai a samu cin jarabawa. Daka wannan yana daga cikin hikima ta jarrabawa ɗin, domin al'umma su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin hikimomin jarrabawar shine Allah yana ɗaga darajar mutum a cikin jarrabawa da fitina.
Yana kuma kankare zunubin bawa a cikin wannan halin na jarrabawa. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim da Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal daga Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: ma yusibul mu'mina min shaukatin fama fawqaha illa rafa'ahu Allahu daraja wa aw hatta anhu biha khati'a. Manzo Allah ya ce babu wata musiba da za ta samu bawa mumini, ko da ƙaya ce zai taka, ballantana ya wuni bai ci abinci ba, ballantana wani bala'i ya same shi, ko da ƙaya zai taka a ƙafar shi, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga darajar shi a cikin aljanna, sai matakin shi na a wurin Allah sai ya ƙaru. Duk wata musiba da za ta same ka, sharaɗin da ta same ka kai mai imani da Allah ne, to babu wanda zai samu wannan jarabawar sai Allah ya ɗaga darajar shi, ko kuma Allah ya kankare mai wani abu na zunubi da yake da shi. Allah ya kankare ma mutum wani abu na zunubi da ya yi tsakanin shi da Allah. Daka duk jarabawar da za ka samu a rayuwa, ɗayan biyu ne, in dai kana da imani, ko dai a ɗaga darajarka a wurin Allah, ko kuma a kankare ma zunubin da ka aikata. Ba za ka fita daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As a cikin Sahihu Muslim, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Manzon Allah ya ce ina mamakin al'amarin mumini. Mumini al'amarin shi gaba ɗaya alheri ne. Ba wanda yake samun wannan abin komai nashi ya zama alheri sai mumini. Sai ce in asabathu sarra'a shakara fa kana khairan lahu. Idan abin farin ciki ya same shi, ya samu abinci, ya samu arziki, ya samu aminci, manzo Allah ya ce to sai ka same shi yana cikin godiyar Allah. Kullun yana gode ma Allah. Da alhamdulillah, Allah ya ba mu abinci, Allah ya ba mu kaza, Allah ya ba mu aminci, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kaza. Kullun a godiyar Allah yake. To wannan godiyar Allah, manzo Allah ya ce sai ta zama mai alkhairi. Dama Allah ya alƙawari, la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. Sai ce wa in asabathu darra'a sabara. Idan kuma wani mummunan abu ne ya same shi, yunwa, talauci, mutuwa, rashi, ya rasa ya zai yi a rayuwa, ƙuncin rayuwa, manzo Allah ya ce sabara, sai ka same shi yayi haƙuri, zai haƙura da wannan yanayin da Allah ya jarrabe shi da shi. Fakana khairan lahu, sai wannan haƙurin ya zama mai alkhairi duniya da lahira. To wannan shine abin da mumini zai samu duk lokacin da jarabawa ta same shi. Haka wannan ba mai samun irin wannan garaɓasar da wannan damar da wannan yanayin in ba mumini ba, wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin alƙiyama. Wayannan duka suna cikin fa'ida da amfani da ake samu da kuma hikima da ta sa Allah yake jarrabar bayi. To amma abu na gaba shine menene hanyoyin fita daga cikin irin wannan yanayi na ƙuncin rayuwa da kuma wahala da al'umma suke samun kansu a ciki. Menene mafita a kai? Ta ya za a samu mafita akan wannan al'amarin? Mafitar shine kamar yadda ya gabata, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ita ce babbar mafita. Allah baya canzawa sai an canza. Da haka idan bayi suna so su samu fita da kuɓuta daga cikin abin da suke ciki na ƙuncin rayuwa da wahala, to su fuskanci menene sabubban da suke haifar da wannan abin, sai su nisanci waɗannan sabubban. To shi kuma Allah sai ya kawo musu agaji, sai ya yaye musu wannan halin da suke ciki.
Sannan abu na biyu shine addu'a. Addu'a. Duk abin da za mu kira a bayan ƙasa, in ba Allah za mu kira ba, ba wanda yake da hanyar da zai fitar da mu daga halin da muke ciki. Allah kaɗai shine yake iyawa. Kamar yadda shine ya jarrabe mu, to kuma shine yake da damar da zai iya yaye mana wannan jarrabawa da ya jarrabe mu da ita. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya jarrabe ka da wata cuta ko wani bala'i ko wata damuwa, to ba wanda zai iya yaye maka wannan bala'in sai shi Allah ɗin. Shine fala kashifa lahu illa huwa. Shi yasa duk halin da mutane suka samu kansu a wannan ƙasar na neman yayewa ta wata hanya, to sai Allah ya nuna musu wannan hanyar ba ita bace mafita. A ce a yi kaza, a ce in ana mulkin soja sai demokuraɗiyya ta zo, demokuraɗiyya ta zo a ce a sai an zaɓuwa ne, sai wane ya zo a ce wanan ma shi ma ba zai iya ba sai an zaɓo ne. To haka za a yi ta yi. Aikin na Allah ne shi kaɗai, ba mai iya yayewa sai shi, kuma shi kaɗai ake komawa zuwa gare shi a roƙe shi a kira shi. Kuma ya yi alƙawarin cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Wane ne yake jin kiran wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi? Wa yake amsa mai kira idan ya kira? Allah ya ce a ilahum ma Allah, kuna da wani abun bauta ne in ba Allah ba? Babu. Da haka ba wanda zai iya yayewan sai shi, ba kuma wanda yake jin kiran in an shiga wani mawuyacin hali sai shi. Da haka idan mutum ya shiga mawuyacin hali ya kira shi, yana ji zai amsa. Kawai matsalar har yanzu ba a shiga mawuyacin halin da zai sa a kakkaɓa komai a zuciya ya zama Allah kaɗai ake fuskanta ba ne. Shi yasa ba a iya mai kiran da zai amsa ba. Da haka Allah ya tabbatar da shi ne kaɗai mai yayewa. Allah ya ce qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin. Allah ya ce ka ce musu waye yake kuɓutar da ku in kuka shiga cikin duhun kogi da duhun bayan ƙasa, kun shiga bala'i, waye yake iya kuɓutar da ku wanda kuna kiran shi, kuna masu ƙasƙantar da kai, kuna masu sauke murya, kuna kiran Allah dan ya kuɓutar da ku? Waye yake iya yin wannan in ba Allah ba? Allah ya ce ka ce musu Allah ne yake iya amsa muku ya kuɓutar da ku. Wa min kulli kar, duk wata damuwa ma da kuka shiga, shi kadai shine yake iya kuɓutar da ku daga wannan damuwa. Da haka in ba komawa zuwa ga Allah aka yi ba, ba za a samu fita ba. Shi yasa al-Imamu Ibnu Abi Shayba ya rawaito athar daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, kamar yadda al-Imamu al-Hakim shi ma ya rawaito wannan athar din daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma. Suna cewa takunu fitna la yunji minha illa du'a'un ka du'a'il ghariq. Za a samu fitina a cikin mutane, fitinar da ba abin da zai iya kuɓutar da mutane daga ita sai addu'a kamar addu'ar wanda ya nutse a cikin ruwa. Idan mutum ya nutse a ruwa, shine wanda ya sallama bai da wani abu da ya dogara da shi in ba Allah ba. To wannan irin addu'ar ita kaɗai ce za ta iya kuɓutar da mutum idan irin waɗannan fitintunin suka faru. Haka Abu Huraira radiyallahu anhu ya faɗa da Hudhaifa radiyallahu anhu, cewa za a samu waɗannan fitintunin, ba kuma wanda zai iya kuɓutar da mutane daga wannan fitinar sai addu'a irin addu'ar wanda ya nutse a cikin kogi. Da haka muna buƙatar irin wannan addu'ar.
Al'umma tana buƙatar irin wannan addu'ar a halin da ta samu kanta a ciki. Mutum ya marairaice a gaban Allah, ya nuna ba wanda ya iya sai Allah, ba kuma wanda zai iya sai Allah. Ya yadda bai da wata mafita, bai da wata madogara sai Allah shi kaɗai. To wannan ya kama hanyar da zai samu kuɓuta daga fitinar da ake ciki a cikin al'umma. Amma kana kiran Allah, kana addu'a, kuma kana nan kana hararo, zuciyarka na hararo wane zai kawo ma kaza, wane zai yi kaza, ai za ma a buɗe asusun rumbun gwamnatin tarayya, ai za ma a raba tallafi, ai na har yanzu baka kama addu'a'ul gharik ba, har yanzu baka kama hanyar addu'ar da Allah yake amsawa idan an yi ba. Ba a raba ƙafa a wurin roƙon Allah. Ba ka yi Allah da wane kake sa rai, Allah kaɗai kawai, zuciyarka ta doshi Allah, shine abin da Allah yake buƙata. Da haka duk wanda yake da damuwa, yake jin yana cikin damuwa, yake jin halin da ake ciki hali ne na damuwa, to ya kama hanyar Allah, ya lizimci ƙofar Allah, ya ci gaba da ƙwanƙwasawa ba dare ba rana, ya nisanci maganganu marasa amfani, ya nisanci ƙofofin mutane inda zai rinka zuwa ana koran shi, ya kama ƙofar wanda yake so a zo a buga ƙofar shi domin ya buɗe ya bayar. Wannan shine abin da ake buƙata. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da mu daga wannan hali, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya yaye mana waɗannan bala'o'i da muke ciki da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya, sauran 'yan ƙasashe da 'yan uwanmu musulmi da suke fama da hali na yaƙi da bala'o'i daban-daban wanda ya fi ƙarfin abin da muke fama da shi. Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya yaye musu wannan bala'o'in, ya ba su nasara akan abokan gaba. Mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cin wannan jarabawa, ya kuma kuɓutar da mu, ya fitar da mu daga halin da muke ciki, ya mai da mu hali na aminci da wadata da kuma arziki wanda zai ɗore duniya da lahira. Da haka wannan shine ƙarshen wannan zama namu na yau. Darasi na gaban, Allah ya kai mu gobe, za mu ji muƙaddima ta biyu da kuma muƙaddima ta uku, har ma da ta huɗu insha Allah ta'ala, kafin mu fara darasinmu na tafsiri wanda za mu fara insha Allah ta'ala wannan karan daga farko, daga suratul Fatiha zuwa abin da ya samu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.